Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe, wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi Umati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Jabir ke cewa, "Ba kya ji na ne? Na ji kin yi shiru." Abin da ta sake ji ya fito daga bakinsa kenan. Cikin sauri ta ce masa, "A'a, na ji, ban yi bacci ba, ina dai shirin yi ne ka kira ni." Nan dai ta gaishe shi, shi ma ya tambaye ta mutanen gidan. "Nadiya, kin ji ni cikin dare ko? Wallahi kuwa, Allah dai ya sa lafiya." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Lafiyar ce ta kawo haka, kawai dai na kirawo ki ne don na nemi afuwar abin da na maki. Nake so ki manta da komai, mu shirya kanmu, mu rungumi zaɓin da iyayenmu suka yi mana. Nadiya, na san ba ni ne zaɓin zuciyarki ba, ni ma kin san haka, sai gashi lokaci guda Allah ya ikonsa, bayan kowannenmu ya zaɓa wa kansa abokin rayuwarsa. Da na yi niyyar takura miki idan har kin shigo hannuna, sai na duba na ga ba fa ke ce kika ce kina so na ba, yadda ba na so haka ke ma yake a gare ki, don haka na yankewa kaina shawara na kira ki mu shirya kanmu, mu yafi juna, mu bar tuna abin da ya faru a baya, tunda yiwuwar hakan ya zamo mana dole ne. Ko ya kika gani? Shiru ta yi, ta kasa cewa komai, domin jinsa take yi tamkar a mafarki. Jin ta yi shiru bata ce da shi komai ba, ya sa ya yi mata magana, ta amsa da cewa, "Haka ne ya yi Jabir, Allah ya shige mana gaba. Dama ni ma ban ɗauki abin da zafi ba, gani na yi kai ka ɗauke shi da zafi, amma ni ma ka yafe min abin da ne maka na rashin kunya. Ba halina ba ne, kai ne ka janyo na yi maka hakan." "Haba dai Nadiya, kar ki damu, duk ya wuce, ba na son kina tuna abin da ya riga ya wuce. Ki fitar da hakan cikin ƙwaƙwalwarki, ki sa a ranki za ki yi sabuwar rayuwa da yayanki, kuma mijinki wanda zai kawo miki farin ciki cikin rayuwarki gaba ɗaya. Insha Allahu sai kin yi alfahari da aurena, dan zan jiyar da ke farin ciki na nuna miki soyayyar da wani mahaluki bai taɓa nuna miki ba. Fata na dai ki manta da komai. Abu ɗaya nake so ki sa a ranki shine ki yarda da ni." Yayi Jabir, maganar yarda ko rashin ta duk hakan ma bai taso ba, tun da dama ba ma yin yar haka da kai. Fata na dai Allah ya daidaita tsakaninmu, ya ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya. Idan har akwai abin da ya fi yarda, to yayi Jabir, na yi maka shi. Allah ya saba halayyarmu. Na gode Nadiya. Bari na barki ki barci haka, kar in shiga rayuwarki. To yayi Jabir, mu kwana lafiya. Na gode sosai, sai da safe. Mu kwana lafiya Nadiya, ni ma na gode miki. Haka suka yi sallama da juna, ya bar Nadiya da mamakin abin da ya faru da ita a wannan daren, tamkar a mafarki. Wai yau ita yaya Jabir ya kira yake neman afuwarta. Lalle kam babu mai iya juya wannan al'amari sai dai Allah gwani. Haka wannan yake a wurin Jabir, shi da kansa ya san dole ce ta sa shi yin haka. Ya yi ne domin kada Mus'ab da Nafisa su je su mata maganar ta fasa aurensa, ba za ta yarda da su ba. Ya yi hakan ne don ya hutar da su da gudun tonuwar asirin da ya rufe. Dole ne ya yi wa kansa haka, domin ba shi da wani mafaka da ya fito fili ya nuna amincewarsa da Nadiya don ya samu farin ciki kamar yadda ya yi wa iyayen nasa alkawarin rufe asirin da ke kunshe babu wanda ya sani. Kuma ya ƙara yarda da maganar da Abba ya faɗa masa na cewa idan har da gaske yana son Nafisa, to ya zama dole ya guji abin da zai kawo tashin hankali a rayuwarta gaba ɗaya. Don haka ya zamo masa dole ya tursasa zuciyarsa ta fara kamuwa da Sannadiya na tsakani da Allah, saboda ya san Nafisa za ta iya sadaukar da duk wani farin cikinta don ta ga rayuwarsa ta inganta, babu ɓacin rai da damuwa a tare da shi. Ya jinjina wa kansa ko da zai rasa rayuwarsa ba zai taɓa bayyana wa kowa wannan sirrin ba. Ya gwammace ya rasa ran nasa Ita kuma ta dawwama cikin farin ciki. Haka wannan yake a gurin Nadiya, sai jujjuya maganar da suka yi da Jabir take yi, tana yin mamakin faruwar haka, ko da yake wannan ba abun mamaki ba ne. Duk mutumin da ya sa Allah shine jagoransa, to haƙiƙa zai isar masa. Har ga Allah ta san Jabir yana ɗaya daga cikin jerin mazan da Allah ya gama haɗawa, kuma kowace mace za ta yi matuƙar burin ta same shi a matsayin mijin aurenta, amma ita har ga Allah Jabir baya cikin jerin mazajen da take so ta yi rayuwa da su. Ita a nata ra'ayin da buri ta fi son mutum mai irin halin Mus'ab, sai dai kuma babu yadda za ta yi da rayuwarta tunda haka Allah ya shirya mata. Dama ai ba duk abin da ɗan adam yake so ba yake samu a rayuwarsa. Ganin yadda za ta tsaya ta ɓata wa kanta lokaci da irin waɗannan tunane-tunanen, ta yi addu'ar neman tsari. Sai mu ce asuba ta gari Nadiya. Kamar yadda suka ce za su je gidan su Nadiya domin bayyana mata buƙatarsu, to yau ce ranar. Cikin shiri suka fito, zuciyoyinsu cike da nishaɗi da ƙaunar junansu. Kallo ɗaya za ka iya musu su burge ka. Haka ran mama ya fari tas da ta gansu a haka. Ta yi wa Allah godiya tun daga ranar da Jabir ya mata alkawarin riƙe mata sirri. To tun daga ranar ta soma sakin ranta, ta kori yawan damuwar da yake fuskanta. Nafisa ta ƙariso gurinta cikin shiga mai kyau. After dress ne ta saka baka, ta yana kanta da gele. Rigar ya yi mata kyau sosai don ta fito a balarabiya sak. Ga wani irin gilashi da ta sa irin mai cika fuskar nan. Ta rataye katuwar jaka a kafaɗarta kamar za ta bar gari. Hakika kam Nafisa ta yi kyau sosai, dole ta ba wanda ya ganta sha'awa. Ita kanta mama sai da ta yaba shigar tata, ta ce mata, "Kai, masha Allah, kin yi kyau sosai, sai ka ce jarumar ƙasar Indiyan nan." Dariya ta yi ta ce mata, "Kai mama, kar ki fasa min kai mana da yawa, ta ina na kamo kyanta? Idan har kyau na ya kai kamar nata, ai da ba zan auri kowa ba, sai na samo miji mai kama da Salman Khan, to da shi ya dace da ni." Mus'ab da yake bayan ta ya ce mata, "Ƙarya kike yi, Salman Khan ɗin banza, ai ni na ma fi shi kyau. Sannan a guri na kyanki ya fi mun na sarauniyar kyau, ita ta isa ma ta haɗa kyanki da nata, ko ba haka ba ne mama?" Kunya ce ta ɗan kama maman, ta murmushi ta ce, "Haka ne, to sai na ce sai kun dawo, a gaida kowa da kowa." Murmushi Mus'ab in yayi domin ya ɗago mama ba ta son zancen ne. Haka suka fito suna dariya bayan sun yi wa maman sallama. Shi kansa Mus'ab sai da suka fito ne ya ƙara ganin kyan da sahibar tasa ta masa. Nan ya shiga yaba mata da godiya da yawa Allah da ya bashi mace mai kyau kamar ta. Haka suka taho hanya duk ya bi ya ishe ta da surutun shi har suka iso gidan. Nadiya ta yi murna da ganin su domin ko kaɗan ba su sanar da ita zuwan nasu ba, duk da kuwa ɗazun sun yi waya da Nafisan. Can wani guri suka samu suka keɓe inda aka tanada saboda hutawa irin wannan lokacin. Yanayin na yammacin ya yi musu daɗi sosai su dukansu a ransu. Suna zaune a gurin, tsuntsaye sai su kuwa suke yi suna nishaɗinsu tare da hayaniyar kukansu a wurin. Kasancewar unguwan tasu GRA ne, ga yawan bishiyoyi a wurin da ma sauran bishiyoyi kala daban-daban. Bayan sun ɗan natsu, Nafisa ta ce, "'Yar uwa, sai fa kin je kin ɗauko mana biro da takarda domin yin rubutu." Cikin mamaki ta ce mata, "Rubutu? Rubutun menene Nafisa?" Dariya ta yi ta ce, "Na kayan lefenmu, domin Abba ne sa yayi Mus'ab ya zo mu faɗa masa irin kayan da muke buƙata domin ya je ya haɗo mana baki ɗaya." Murmushi ta yi ta ce, "Nafisa, ai ko ke da shi za ku zauna ku iya tsara mana komai, ba sai kun sa na a ciki ba, saboda kin san duk irin abin da nake so da wanda kuma ba na so." Mus'ab ya ce, "Haka ne, ko dai zuwan namu da muka yi ne baki so hakan ba?" Haɓarta ta riƙe tana cewa, "Ni na isa na ce haka? Wallahi Allah ne kaɗai ya san irin farin cikin da kuka sani da na gan ku a tare, amma tun da ka ce haka bari na je na dawo." Nafisa ta murmusa ta janyo hannunta ta ce mata, "Koma ki zauna, ina da komai cikin jakata, dama tsokanar ki nake yi." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Haka dai suka fara yin hirarsu suna faɗa masa yana rubutawa a littafin da Nafisa ta fito da shi daga jakarta. Sun ɗan yi nisa sosai Nafisa ta ce, "A gaskiya a bar wannan lissafin mu koma wani sashin, don wannan abun ba lokaci ɗaya za a gama shi ba." Nadiya ta dariya ta ce, "Maganinki kenan, ai ke ce kika janyo mana. Da kin tsaya kin rubuta duk abin da ya zo miki a rai, Da ba mu wahalar da kanmu haka ba. Mus'ab ya ce, haka ne, ni ma kuwa na gaji da rubutun haka. Nan ya rufe ya miƙa wa Nafisa ta saka a cikin jakarta. Nan ta kanne masa idanuwa alamar ya tafi kai tsaye ga maganar da ta kawo su. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, Nadiya, ina so ki bani hankalinki nan, ina so mu yi magana da ke cikin hankali da natsuwa, ba ma so ki yi wa maganar mu mummunar fahimta. Da farko dai, Nadiya, taimako muka zo nema a gurinki, domin muna da yaƙinin babu wata buƙata da za mu zo da ƙafar mu nema a gurinki, kuma ki kasa share mana hawaye, saboda halin kirkinki da muka sani da sadaukar da farin ciki ga ɗan uwa ko ‘yar uwanki. Hakan ya sa muka zo miki da maganar cewa ki yarda ke da Nafisa ku zamo a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya, ma'ana ku auri miji ɗaya, wato ni kenan, domin samun dawwamammen farin ciki a rayuwarki, saboda a yadda kike ɗin nan bai kamata ki zauna da mijin da ba zai iya kawo miki farin ciki a rayuwarki ba. Zumbur ta miƙe daga inda take zaune ta shiga kallon su, ta kalle shi, ta kalle ta, nan da nan ta shiga raba musu kallon ta gare su. Cikin harzuƙa ta ce, ban yarda ba, Mus'ab, ban yarda da wannan irin dagulallen al'amarin ba, Nafisa ce ta saka ka, kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa ya faɗa maka ba na son yayi Jabir? Ina son shi yana sona, don yanzu haka tuni mun shirya, ya bani haƙurin abin da yake yi min, ni ma kuma na bashi. Ko ma ba mu shirya ba, aka faɗa maka ba zan iya zama da shi ba ne? Kai, ko ba shi iyayena suka zaɓar min ba, to ba zan iya bijire musu ba, bare kuma shi wanda yake ɗan uwana. Ko babu soyayyar juna akwai ta jini a tsakaninmu, don haka ba na buƙatar wani farin ciki a rayuwata. In dai zan tsaya in rungumi ibadar aurena, farin ciki na same shi a can ba a nan duniya ba. Ta mai da kallonta da Nafisa ta ce, ke ma kuma ‘yar uwa na dawo gare ki, wannan haɗin na san duk daga gare ki ne, mai yasa ke ba kya son ganin zaman lafiyar yaya Mus'ab ne, kullum ki ta yin abu guda ɗaya? Bayan maganar nan ta riga ta wuce, har kowa ya soma mantawa, kike son dawo da hannun agogo baya. Nafisa, idan kika ce za ki ci gaba da yi min haka, zan tattara komai nawa na fita daga cikin rayuwarki. Idan kin yi min haka ne don ki faranta min rai, shi kuma ki ɓata masa, to ni a guri na ɓata min rai kika yi. Me yasa kike so ki zama yarinya mai taurin kai, marar jin maganin iyayenta? Haba ‘yar uwata, ki zama mai kyakkyawar tunani mana, wanda iyayenta za su ringa alfahari da ita. Kin san idan Abba ya ji wannan maganar zai yi fushi da mu mu baki ɗaya. Ita ma ajiyar zuciyar ta yi sannan ta soma da cewa, Nadiya, ki tsaya ki saurare mu, kar ki yi mana mummunar fahimta. Ba mu hakan don ra'ayinmu ko don son zuciyarmu ba, a'a, mun yi hakan ne saboda yadda muka fuskanci ke da yaya Jabir kuna cikin damuwa da ƙunar zuci. Hakan ya sa muka yanke shawara don mu ga kowannenku ya samu abin da yake so a rayuwarsa. Nan ta shiga yi mata bayanin irin halin da Jabir yake ciki a game da yarinyar da yake so. Babu abin da ta ɓoye mata, sai da ta kwashe komai ta faɗa mata har da yadda suka yanke shawarar da za su bi, sannan ta ja bakinta ta tsuke. Ɗauke wuta Nadiya ta yi, ta rasa abin cewa jin an ce ashe ba ita kaɗai ba ce mai ɗauke da son maso wani, gwara ita ma nata da ɗan sauƙi tunda har ta yi nasarar samun soyayyar wanda take so, shi kuwa fa ita wacce yake so sam bata ma san yana yi ba, sai dai ta gode wa Allah da ita ba ta cikin irin halin damuwar da yake ciki. Can sai ta ce mata, haƙiƙa na tausaya wa yaya Jabir game da irin halin da yake ciki. Na yi alkawarin zan yi iya bakin ƙoƙari na ni ma na ga ya samu abin da yake so a rayuwarsa kamar yadda kuka ce za ku yi, ni ma har da ni za a nemo inda yarinyar nan take da iyayenta. Amma maganan auren miji ɗaya da ke duk bai taso ba. Ni na yarda idan Jabir ya sami yarinyar ta amince da shi, ya haɗa ya aure mu mu biyun, na amince da dukkanin abin da zai yi min na bambancin soyayya. Ni duk ban damu da hakan ba. A irin maganar da ya min na tabbata zai min adalci a rayuwata. Nan ta kwashe duk yadda suka yi a waya ta faɗa musu. Jinjina kai suka yi suka ce, Allah ya shige mana gaba. Yayi Mus'ab, kai ya kamata ka tashi ka je can Abuja ka saka shi a gaba har sai ya faɗa maka inda yarinyar nan take, sannan mu kuma mu je gare ta. Amma idan ba mu samu cikakken bayani daga gare shi ba, Kun ga kenan babu abin da za mu iya aiwatarwa, samun sauƙinmu jin ta bakinsa, cewar Nadiya kenan. Mus'ab ya ce wannan ma shawara ce babba kuma abar dubawa, sai dai ba na jin ni kaɗai idan na je gurinsa zai iya faɗa min saboda tsananin zurfin cikinsa da kuma taurin zuciyarsa. Nafisa ta ce masa idan har hakan za ta yiwu, me yasa gaba ɗayanmu ba za mu je can Abujan ba? Ya gan mu gaba ɗaya, ya ji ra'ayinmu da bakinmu gaba ɗaya, ganin yadda za mu dage akan lallai sai ya faɗa mana inda take. Ina ganin za mu iya yin nasara akan haka, sai dai mai kuka gani a nan? Tunda ina da tabbacin ba zai zo kwanan nan nan kusa ba, kuma ganin mu gaba ɗaya a gabansa zai sa mu yi masa kwarjini sosai. In dai kuwa haka ne, ina ganin shawarar Nafisa ita ce abin yi, Nadiya ta faɗi haka. Mus'ab ya ce, ya kuke ganin tafiyar za ta kasance? Me za mu ce da su Abba idan za mu tafi Abuja? Nadiya ta ce, sai mu ce za mu je zumunci, za mu je gidan su Shukura ne mu gaida su. Kawai dai kwana ɗaya za mu yi, ko me kuke gani? Wannan ma shawara ce, Nafisa ta faɗa tana murmushi. Hakan ya yi, to sai dai mu bari zuwa sati mai zuwa mu gani, sai mu tafi ranar Asabar mu dawo ranar Lahadi. Amma fa kowanne ya ja bakinsa ya shiru, kar ya faɗa masa za mu zo idan sun yi waya, sai dai kawai ya gan mu a can ɗin. Kowannen su murna ya hauyi domin ganin shawarar da suka yanke ta yi daidai. Nan suka soma maganar komawa gida, haka suka ɗunguma suka koma cikin gida don yin sallama da su Momi. Momi da Abba da suka gansa haka ba ƙaramin daɗi suka ji a ransu ba. Haka suka rabu cikin farin ciki da kewar juna. Kamar yadda suka so yin tafiyar tasu, Allah bai nufe su da kasancewa a wannan makon ba sai mako na gaba. Dalili kuwa saboda satin ne bizansa ta fito na zuwa Dubai. Dama tuni Abba ya gama yi masa komai bai sani ba. Ya je ya dawo cikin nasara, sati guda ya yi. Nan fa aka soma tsare-tsaren hidindimun bikin da za a yi. Su kuma sun gama shirin su da iyayensu za su je Abuja. Babu musu, duk ɓangaren iyayen nasu suka amince da zumuncin da za su je yi. Mama don jin daɗi haka har da dambun nama ta sa aka yi wa babban ɗan nata, sai dai ita ma sun gargaɗe ta da kan kada ta sake ta faɗa masa domin suna son su shammace shi ne. Cikin takaici Mustapha Mashi ya dubi Jabir ya ce masa, Jabir, Allah ya sani kuma kullum cikin ƙoƙari nake yi na ganin samun ingantacciyar rayuwarka, ba wai ina nuna gajiyawa ta ba ne gurin taimakonka, a'a, ina jin haushin yadda kake ɓoyewa iyayenka da 'yan uwanka halin da kake ciki ne, alhalin ciwon nan yana dab da illata ka. Wallahi ni ma kan wannan karan ba zan haƙura ba, sai ka bani wayarka na kira 'yan uwanka na faɗa musu irin mawuyacin halin da kake ciki, domin ina gudun abin da ka je ka dawo kar ta Allah ta kasance a zo suna zargina da sakacin rashin faɗa musu halin da kake ciki. Maganar gaskiya kam ka bani wayarka na kirawo su kawai. A ce duk irin wannan tsawon kwanakin da ka yi a gadon asibiti babu wani naka, ka bi ka cire layukanka akan wayarka? Murmushin ƙarfin hali Jabir ɗin ya yi, kallo ɗaya za ka yi masa ka ga muguwar ramar da ya yi, ga wani irin gashin baki da ya tara, idanuwarsa duk sun koma ciki, haƙiƙa ramar tasa ta nuna da yawa. Ya ce masa, Mashi, na gode da irin taimako da ɗawainiyar da kake yi min, na gode sosai, na san ko ɗan uwana Mus'ab iyakacin abin da zai min kenan. Ina da ‘yan uwa a cikin garin nan, sanin da na yi za ka iya yi min abin da su ma za su iya yi min, shi ya sa ban damu ba, bare na sanar da su halin da nake ciki. Mashi, ina alfahari da samun aboki kamar ka, mai son gani na cikin farin ciki da samun cikakken lafiya, wanda ni a gurina ba na so na same ta, domin ko na same ta ba zan taɓa samun farin ciki a rayuwata ba. Mashi, yau saboda gama tabbatar da ƙaunar da kake yi min da kuma kawar da kanka ga sanin makasudin rashin lafiyata, na yanke shawarar gaya maka sirri na da fatan za ka riƙe min shi, domin babu wanda na faɗawa sai iyayena. Ya ɗaga kansa ya ce, kalli waɗannan hotunan da ke ɗakin nan da na ce maka ƙanwata ce Nafisa. To ita ce makasudin shigata wannan halin da nake ciki, mutu kwakwai rai kwakwai. Mashi ya murmushi ya ce, Jabir, ai ni tuni dama na san hakan a raina, na yi maka shiru ne kasancewa ta mai kau da kai ga harkar wani, amma dai ka san na sha faɗa maka ban yarda da wannan maganar ba, idan ta yi tsami na ji.
Rantsuwar da ka yi da kuma kamar da na ga kun yi sosai ya sa na yarda da kai, na kuma jinjina irin ƙaunar da kake yi wa wannan ƙanwar taka. Sai ne tunanin saboda ba jininmu ɗaya ba, ma'ana Hausa Fulani ko kuma Larabawa ne. Sai na sake ganin wannan abun ba komai ba ne idan an biyo asali da karamcin 'yan uwanku. Gaban Jabir ne ya mungun faɗuwa jin an ce muna muguwar kama da Nafisa. Cikin mamaki ya ce, da gaske Mashi muna kama da ita? Murmushi ya masa ya ce, kar ka yaudari kanka mana. Tsawon rayuwar da kuka yi da ita, kai baka ga kamar taku ba sai yanzu da na faɗa maka? Jabir ya ce, haka ne, ka yi haƙuri. Nan ya shiga bayyana masa dukkanin sirrin da babu wanda ya taɓa faɗawa tsawon zaman rayuwarsa sai iyayensa da suka sani. Tas ya kwashe ya faɗa masa, sannan ya ja bakinsa ya shiru. Daga bisani ne ma ya ce, to Mashi, ta ina kake ganin zan samu in tsira tunda Allah ya riga ya dasa min so da ƙaunarta a cikin zuciyata tun ina ƙarami? Ban ma san me ake nufi da su ba, sannan kuma daga baya-bayan na faɗa ma iyayena da suke da ruwa da tsaki ga irin karan tsayen da suka yi min. To ya kake so na yi? Sirrin zan tona wa Nafisa ta ji ta shiga uwa duniya, ko barin abin zan yi a zuciyata ne ta ɗaukar baƙin ciki? To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance a ci gaban hiran abokanan juna ya Jabir tare da abokin shi Mustapha Mashi. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Ahmad Alhassan Dan Kurmi shine ya ɗaukan min shirin. Maryam Hussaini Baba ita ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.